Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna buƙatar idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa a cikin wannan tasha domin samun dukkanin wasu shirye-shirye da kuma sirrikan jaruman Kannywood, ba ma iya na Kannywood ba baki ɗaya. Bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke so za mu buɗe musu sabon YouTube channel, kamar waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin mu buɗe musu sabon YouTube channel. Kamar sababbin mawaƙa da kuma sababbin masu comedy da kuma waɗanda suke ɗora bidiyoyinsu ko shirye-shiryensu wanda suke so a san su a kuma su suna a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke so su siyi YouTube ɗin da aka buɗe har ma aka fara biya, ko kuma wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma wanda suna amfani da YouTube ɗin amma sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindinsa, ma'ana dai waɗanda YouTube ɗinsu ya samu matsala. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar waƙar aure, ma'ana waƙar biki kenan, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙar siyasa ko waƙar soyayya, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta talla dangane da business ɗin shi. Ku sani cewa gabaki ɗaya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma masu magungunan gargajiya da na zamani. Ku sani cewa ga dukkanin wani wanda yake so za a yi mishi talla domin a san hajarsa kuma a san yanayin kasuwancinsa a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani guda biyu, ko kuma mu ce babbar jaruma da kuma babban mawaƙiya wanda suka yi suna a faɗin Nijar a yanzu. Waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka, wasu da yawa sun yi mamaki kan cewa kamar idan muka yi waiwaye ga Fati Nijar, wanda idan muka yi tariya ga shekarunta na baya, tabbas wannan babbar mawaƙiya ce wacce ta sanu a faɗin duniya, ba wai iya Najeriya ko kuma Nijar ba, inda waƙoƙinta sun yi daɗi kuma sun sanu, kuma bugu da ƙari sun yi ba da citta kuma sun ba da sha'awa sosai, wanda sai da ya kai ga cewa mata da maza kowa yana sha'awar wannan babbar mawaƙiya, ma'ana yana sha'awar waƙoƙinta domin waƙoƙinta sukan bai wa mutum nishaɗi. Wasu da yawa sun ce menene dalilin da ya sa wannan baiwa Allah mai suna Fati Nijar ta ajiye waƙa? Kuma duk da dai da cewa a lokacin ba wai waƙa ce ta ajiye ta ba, ita ce ta ajiye waƙa. Domin a nan mafi yawancin mutane suka ce tabbas matan Nijar har ma mazan Nijar suna da wata baiwa kuma suna da wata nasibi ko wani hikima dangane da dukkanin abubuwan da suka ɗora wa kansu. Wasu kuma sun ce ba komai ne ya sa ta ajiye waƙa ba sai shiga harkar siyasa da ta yi. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya idan muka waiwaya wajejen shekara 14 baya zuwa shekara 16 baya, akwai wani babban ɗan siyasa da yake faɗin ƙasar Nijar, inda wannan baiwa Allah ta waƙe shi, inda kuma ɗan siyasa a lokacin mai ci ne kuma ɗan takarar gwamna ne, kuma inda a lokacin ya ci kan kujerarsa, ma'ana yana kan kujerarsa. Wannan baiwa Allah tabbas ta yi mishi waƙoƙi daban-daban, inda waƙoƙin sun yi daɗi sosai, inda wannan bawan Allah ya ba ta maƙudan kuɗaɗe, inda wasu da yawa a nan suka ƙara da cewa tabbas akwai wani abu tsakanin wannan mawaƙiya da kuma wannan babban ɗan siyasa. Wannan ɗan siyasa ba kowane ɗan siyasa ba ne, sai wani babban ɗan siyasa ko babban gwamna wanda ya taka rawar gani kuma ya aikin da babu kamarsa a faɗin Najeriya, ko kuma mu ce a yankinsa, ko kuma mu ce a zamaninsa. Domin tabbas wannan ɗan siyasa mai suna Sule Lamiɗo, gwamnan jihar Jigawa, ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin cewa ya yi ayyuka daban-daban kuma ya yi abin da babu wani gwamna ake tunanin zai ƙara yin irinsa a faɗin jihar Jigawa. Inda wasu da yawa suka ƙara da iƙirarin cewa tabbas da wannan gwamna zai samu damar da zai maƙale kujerar shugaban ƙasa, ko kuma zai samu damar da zai maƙale kujerar mataimakin shugaban ƙasa, to fa tabbas da jihar Jigawa da ta taka rawar ganin da babu wata jiha da za ta kai ta.